Zan kunna muku bidiyon a gaban wannan maganan nan tawa. Wannan shine muƙabalan da aka gabatar, wato tsakanin Adam Ashaka da kuma wani fasto, inda wato suka yi shirin akan cewa za su zauna amma a ba su tsaro, inda suka samu tsaro kuma sannan suka gabatar da wato wannan muƙabala tsakanin shi wato Adam Ashaka da kuma wa'innan fastocin. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, daga zarar mun saki bidiyon namu za ku kalla.
Ba za su iya buɗe Qur'ani su karanta ba. Sannan kuma aya ne a Qur'ani Allah yake cewa la tasubbul ladzina yad'una min dunillah. Allah yake cewa ku wa'inda kuka yi, ku musulmai, kada ku zagi wa'inda addinin ku ba ɗaya ba. Haramun ne a musulunci mutum ya zagi Kirista. Ka zage shi akan me? For what purpose? Ka gane me nake nufi ko? Aya ne Allah yake cewa huwa alladhi khalaqakum, ni ne na halicce ku, yace ne wa minkum kafirun Faminkum kafirun wa minkum mu'minun wallahu bima ta'maluna basir.
Faminkum. wa minkum
Ka gane me nake nufi? Sannan kuma ata ce la ikraha fid din, there is no confusion in the world. You cannot conforce someone to accept your religion by force. Shi yasa abin da Islam kullum yake koyarwa shine me? Ku yi kira bil hikima wal mau'izatil hasana. Ka gane kuwa oga? So yawanci abubuwan da musulmai suke, duk musulmai na suna ta zuwa suna ta zagi da tsina pope ɗin, wallahi tallahi jahilan musulmai ne, they know nothing about Islam. Amma wannan baya daga cikin tsarin musulunci. Dan pope ya mutu ba musulmi ba, ka zo ka dinga ta zagin shi da sauransu. Shi yasa wayansu kiristoci za ka su ma suka biyo musu, suka zo suna zagin su. Wannan baya ɗaya daga cikin koyarwar musulunci, kuma Islam bai sa su ba. That is the reason why Ahmad Deedat said number one enemy of Islam is a ignorance Muslim. That is number one enemy of Islam, saboda shi zai ja musulunci zagi da bakin jini. Ka gane me nake nufi? That is why today you see ba many Christians will not accept Islam because the way some of our Muslim brothers are behaving. Ban san ko ka gane ba. According to tarihi, Prophet Muhammad, wa'yansu mutane sun musulunta ba dan ya musu wa'azi ba, sai dan kyakkyawan mu'amalan shi da shi. Ka gane ba? Because of his good behavior. The way ba musulmai bane, akwai Yahudawa, mutum bai da lafiya, za su zai je gaishe shi, ya je mar ziyara. Ya zauna da Kiristoci a banane da sun zauna lafiya.
He has good record in the Bible, in a historical book.
To ka gani.
Despite that the name Muhammad did not appear in the Bible.
Bible.
That one does not mean we don't know the root of Islamic.
Ka ji ba?
Because we must know the root of Islam.
So kaji Wallahi shi za na ce maka ni oga, I love your understanding since yesterday when we discussed. Yanzu ka duba fa, oga ne yake faɗa, ya ce Prophet Muhammad, he have a very good record. So kaga wannan shine magana na gaskiya. In magana na gaskiya zo ko akan waye ne, kawai ka faɗe shi.
This book was divine expression, but the record, when you go to the historical book of the Bible, that is where you find Prophet Muhammad and his people there. And where he lived. He lived much with Christian than his own people.
Ka gani?
He stayed much with them.
Gaskiya ne. So gasa, you see,
And he stayed there, helped the relation between Christian and Islam.
Islam.
He helped very much. Ya jawo dangantaka sosai ba.
Ya dawo dangantaka. Ai yanzu na ce maka jahilan musulmai da jahilan kiristoci suke ba.
Because him too, He was not illiterate and he's not ignorant person.
That is
He knew the geological of the two religions.
That is.
And he know that if you are finding brother, there's no brother like Islam and Christianity. These are the two brotherly people in the world. But other religions that was there right from the ancient days is different. But these twins religion, you see, they are going hand to hand because it is established by one person.
Gaskiya ne. The source and the genesis from Abraham.
Abrahamic, they are saying Abrahamic religion.
Tunda kaga both Bible and Quran say Abraham is a good person. So kai magana da faɗa.
Because what bring the problem there is that it is when Sarah begin to jealous Hagar.
Hagar.
Gaskiya ne. When she witnessed that she was
It's a problem of the women that brought problem in the house of Abraham.
The first thing we start discussing first.
Because, you know, Ishmael was far senior to Isaac.
Isaac. He gave him, I think, almost 13 years, if I do not forget.
So now, you see, and according to women, that he should not even, you know, train his brother or correct his brother. That is where the problem, the genesis of all these problems start. And the quarrel start between the two women. Abraham tried to control that case.
No.
For where? And God now instructed him that take Hagar and Escort him
Out. In the house.
In the house. That was where now the problem between Islam and Christianity started.
That is.
Because you see Ishmael go with anger.
To da fatan dai kun ji irin wato sa'insa da aka yi aka warware zare da abawa, inda kowa zai gane cewa nashi ne gaskiya ko kuma ƙarya ne. Mu dai muna fatan cewa Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, duk wanda yake kan ɓata, Allah ya ganar da shi, duk kuma wato wanda yake kan gaskiya Allah ya dawwamar da shi. Fatanmu Allah sa mu cika da imani ya kuma sa mu cika da kalmar shahada. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing sannan ku sharing wannan